Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai suna Babura Hausa TV. Tashar da ke kawo muku daɗaɗɗen littattafan Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa tare da kuma nishaɗantarwa. To a daidai wannan lokaci muna ɗauke da sabon littafi mai suna Ƙaddara, littafin da ɗan Malam Babura ya wallafa. Ku yi mana subscribe, ku yi like, ku taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora shirya kan lokaci. Mun gode. Ƙaddara Episode 1. Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Tsira da aminci su tabbata ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa. Wannan littafi mai suna Ƙaddara ƙirƙirarren labari ne, don haka idan wani ko wata ta ga abin da ya kamance da na rayuwarta, to arashi ne. Littafin na rubuta shi ne domin faɗakarwa cikin nishaɗi. A don haka littafin ya haɗa abubuwa da dama a cikinsa, kama daga kan soyayya, ilimantarwa, tausayi da abin mamaki. Zaune suke cikin ƙayataccen falon gidan kamar yadda suka saba kullum. Matsakaicin falo ne mai ɗauke da kujeru a cikinsa, babba mai uku guda ɗaya, da kuma ta tsakiya mai biyu guda biyu, sai kuma ƙanana masu ɗaya su ma guda biyu, da kuma tebul a tsakiya, sai flexmar da ke jikin bango, ga kuma daddaɗan ƙamshi da falon yake yi mai sanya nutsuwa. Falon ya ƙayatu da haske mai gaurayen bulu da labulaye brown color masu ƙananan duwatsu a jikinsu da ke ƙyalli. A zaune suke cikin nutsuwa inda suka mai da hankali kan flexmar da ke jikin bango da ke hasko musu shirin Daɗin Kowa da ake gabatarwa a tashar Arewa 24 yanzu haka. Kallo ɗaya za ka yi wa wannan ƙaramin ahali ka fahimci cewa akwai nutsuwa da kwanciyar hankali a cikinsa. Tabarakallah, masha Allah. Rayuwarsu suke cikin farin ciki, abin sha'awa da burgewa, cikin rufin asiri da fahimtar juna. Kwashewa suka yi da dariya gaba ɗayansu yayin da aka hasko Kamaye da Kyauta Dillaliya suna sayinsa a cikin shirin da suke kallo na Daɗin Kowa. Saboda dariya, Zainab har da ƙwalla ke kawo a idanunta. Su uku ne zaune a falon, mahaifiyarsu da kuma 'ya'yanta su biyu. Hajiya Asma'u ita ce mahaifiyar tasu da suke kira da Momi. Tana zaune kan kujera zaman mutum uku, sai kuma Zainab wacce suke kira da Kairat da ke maƙale a jikinta kamar mai karɓar shayarwa. Sai Halima da ke gefe cikin kujera zaman mutum biyu, ta kwanta kanta na kan hannun kujerar riƙe da wayarta a hannu da yanzu haka ta kifa wayar a kan ƙirjinta. Bayan minti ɗaya ba tare da ta ɗauki wayar ta duba ba, da alama hankalinta ya rabu gida biyu, wato tana kallon Daɗin Kowa sannan tana wani uzurin a waya. Uzurin da a yanzu haka ban iya gano kowanne ne ba, amma dai na san tatsuniyar gizo ba ta wuce ƙoƙi, domin kuwa Halima 'yar soyayya ce da take nuna tsantsar kulawa a kan masoyinta. Alhaji Bashir da suke kira da Dadi shi ne mamallakin wannan ɗan ƙaramin ahali mai ɗauke da mutum huɗu a cikinsa. Wato shi Alhaji Bashir ɗin da kuma mai ɗakinsa Hajiya Asma'u da kuma yaransu mata guda biyu, wato Halima da kuma Kairat. Halima ita ce babba, Kairat kuma na bi mata. Babu abin da zan iya cewa ga wannan ahali face na ce masha Allah, domin kuwa Allah ya sanya albarka cikinsa. Duk da ba su kasance masu yawa ba, amma farin ciki ya wadatar musu. Rayuwa suke yi cikin jin daɗi da walwala, babu abin da suka nema suka rasa. Alhaji Bashir asalinsa mutumin jihar Bauchi ne ta Najeriya a garin Zaki Local Government. Aiki ya kawo shi jihar Katsina. Lokacin da ya zo Katsina ya fara aiki ne a garin Katsina, wanda daga bisani aka mai da shi garin Kankara. Bai daɗe da fara aiki a Kankara ba, Allah ya haɗa shi da Asma'u wadda suka yi aure. Da yake lokacin yana matashi ne, shekarunsa ba su haura 28 ba a wancan lokacin. Matashi ne da ya taso da himma da son neman na kansa. Tun da ya kammala karatunsa ya shiga fafutukar neman aiki, kuma da taimakon Ubangiji ya samu aiki a jihar Katsina. Amma tun da ya samu aiki a Katsina bai taɓa ko sha'awar komawa jihar Bauchi ba, bare kuma mahaifarsa ta Zaki. Bashir lokacin da ya fara haɗuwa da Asma'u bai sha wahalar shawo kanta ba, domin kuwa shi mutum ne mai kamun kai da nutsuwa, ga shi fari, kyakkyawa, matsakaici, shi ba gajere ba ne, amma ba za ka kira shi da dogo ba. Yana da karan hanci irin na Fulani, sannan duk da bai kasance fari tas ba, amma yana da jar fata irin kalar nan da ake kira ruwan tarwaɗa. Yana da farin jini ƙwarai da gaske saboda ya yi mu'amala da jama'a. Mutum ne mai lissafi a rayuwa da tattali, shi yasa ko zamansa a Katsina ya yi ƙoƙari wajen adana abin da yake samu na albashi, har ma ya sayi motoci guda biyu masu tsada da yake kallon sa matsayin kadara. Lokacin da ya dawo Kankara da aiki kuwa, sai ya mai da hankali wajen siyan kadarori, don haka ko haɗuwarsa da Asma'u ba a ɗauki wani dogon lokaci mai tsayi ba suka yi aure, saboda a shirye yake. Sannan kuma sun samu fahimtar juna sosai. Cikin ƙanƙanin lokaci da haɗuwar tasu, soyayya mai ƙarfi ta shiga tsakaninsu. Asma'u tana son sa sosai kamar yadda shi ma yake son ta. A lokacin da za a yi auren su kuwa, sun fuskanci ƙalubale mai girma, ƙalubalen da ya kusa hana yiwuwar auren gaba ɗaya sai da ƙyar da siɗin goshi. Domin kuwa mahaifin Asma'u ya buƙaci Bashir da ya yi magana da iyayensa da ke Zaki a jihar Bauchi a kan su zo su nema masa auren Asma'u. Sannan suna da buƙatar samun fahimta mai gamsarwa a kan tushensa. To a nan ne fa Bashir ya nuna cewa shi fa sam ba zai iya zuwa Zaki ba, bare kuma har ya kawo waɗanda su nema masa aure ba. Tun da ya bar Zaki ya bar ta kenan, ba zai koma ba. Domin baya ƙaunar ganin ko da mutum ɗaya ɗan Zaki, bare ya nuna yana da wata alaƙa da shi. Da yake Bashir mutum ne mai tsatsauran ra'ayi, abu ɗaya kawai ya iya furtawa a kai shi ne cewa ni maraya ne, ba ni da kowa. Kuma da hakan ya tsaya. Bashir ya fuskanci ƙalubale na rayuwa a baya cikin mahaifarsa ta Zaki a hannun danginsa, don haka ko kaɗan baya son tunawa bare kuma ya baiwa wani labari. A cewarsa abin da ya wuce to fa ya riga da ya wuce, wanda ya sani ya sani, wanda kuma bai sani ba to ya yi alƙawarin ba zai faɗa masa ba. Ya bar jiharsa ta Bauchi da mahaifarsa ta Zaki ne domin ya samu sa'ida ya kuma samu damar gina wa kansa sabuwar rayuwa cikin 'yanci da walwala. Don haka ko da waiwaye baya ƙaunar ko kallon inda hanyar Zaki take ko kuma garin na Bauchi gabaki ɗaya. An yi tataɓarza a kan lallai sai Bashir ya turo ainihin magabatansa tare da bayyana asalinsa kafin a ba shi auren Asma'u. Bashir ya kalla hakan a matsayin babban ƙalubale ya kuma shiga damuwa sosai akan hakan, domin yana ƙaunar Asma'u sosai, yana jin ta wani sashe na rayuwarsa, musamman cikin sabuwar rayuwarsa da yake ginawa yanzu. Tun da ya haɗu da Asma'u yake jin ta cike masa wani gurbi a rayuwarsa na wani abu da ya rasa a baya, musamman yadda masoyiyar tasa ke nuna masa tsantsar soyayya da kulawa. Daman shi ba mai son shiga sabgogin mutane ba ne, ko abokai ba shi da su sai na gurin aiki. Haka yake rayuwarsa shi kaɗai, daga gida sai gurin aiki. Yayin da ya gaji kuma ya fito yawo wajen gari domin samun natsuwa da ɗauke kewa. A wasu lokutan idan yana tuna abubuwan da suka faru a rayuwarsa ta baya, yakan shiga mawuyacin yanayi da yake ɗauke masa duk wani farin ciki da ke tare da shi, tare da sanya shi cikin damuwa da zubar da hawaye masu taɓa rai. Don haka ya koya kansa fita wajen gari yawo domin kallon bishiyoyi da tsuntsayen daji. Cikin addu'a da tawassali da Allah kuma da yake kullum ya sa kwana a tashi ya fara samun natsuwa daga irin tunanin da yake shiga a kan rayuwarsa ta baya. Don haka ya ɓoye wa duniya tarihin rayuwarsa ta baya, domin yana kallon bayar da tarihin a matsayin fami. Domin kuwa in dai zai ba da labari to tabbas abubuwan da suka wuce za su shiga dawo masa. Don haka kuma zai shiga damuwa ya rasa farin ciki. Don haka ya mai da hankali wajen gina wa kanta sabuwar rayuwa da Allah ya ƙaddara masa yinta a jihar Katsina. To tun da ya haɗu da Asma'u fa ya samu ƙarin nutsuwa saboda ɗauke masa kewa da take. Ta cike masa babban gurbi a cikin rayuwarsa. Asma'u mace ce kyakkyawa, mai yakana, ɗa'a, ga nutsuwa, sai dai ko ita kanta da farkon haɗuwarsu ta yi ƙoƙarin jin tarihinsa da asalinsa, amma sai ya bata a taƙaice iya abin da ya shafi rayuwarsa ta Katsina da zuwansa Kankara. Da ta fuskanci baya son gaya mata, sai ta shiga damuwa kan hakan sosai da tunanin ko dai akwai wani tabo a cikin rayuwar tasa, ko kuma ma dai mara gaskiya ne ya baro jiharsa ya zo nan, shi yasa yake ɓoye wa duniya asalinsa. To amma ta lura da ba ita kaɗai ba, kowa ma ya ɓoye masa hakan.
Sannan ta ɗora rayuwarsa a mizani sosai daga rayuwar da ta sansa da shi, ta kuma fuskanci mutumin kirki ne kuma abin riƙewa tare da alfaharin yin rayuwa da shi. Don haka ta saki jikinta suka mai da hankali wajen baiwa juna kulawa irin ta soyayya. Ai kuwa Bashir ya ɗauki Asma'u ya ba ta wani katafaren matsayi a zuciyarsa, ta samu babbar fada mai shimfiɗaɗɗen ikon gudanar da mulki a cikin zuciyarsa, matsayin da ita kanta Asma'u ba ta yi tunanin tana da shi a gurinsa ba. Ya kasance kullum suna tare da juna, idan ya taso daga gurin aiki kai tsaye zai wuce gidansa Asma'u, wanda tuni ta hana shi yin girki da kansa ko siyan abinci a waje, kullum ita ke yi masa girki. Shayin safe ne kaɗai Bashir yake yi wa kansa, shi ma da ƙyar ta haƙura ta ƙyale shi ta bar shi yake yi. Da haka yana tasowa daga wurin aiki zai wuce gidansu, ita kuma kafin zuwansa dama tuni ta haɗa masa girki mai rai da motsi inda zai ci, sannan su shiga firarsu ta soyayya. Idan zai tafi kuma ta zuba masa na dare a kula. Haka kullum Asma'u ta kasance cikin yi wa Bashir hidima babu gajiyawa. Haka soyayya mai ƙarfi ta shiga ta samu gurbi ta shiga tsakaninsu. Ba ga iya Asma'u ba da 'yan gidansu, hatta sauran danginta da maƙota duk sun yi sabo da Bashir, suna sansa suna yabansa, musamman da ya kasance mutum mai kyauta da taimakon al'umma. Kullum hannunsa buɗe yake. Irin shaƙuwa da soyayyar da take tsakanin Bashir da Asma'u ta sa ba su ɗauki wani dogon lokaci na ɓatawa ba ya nuna buƙatar auren masoyiyar tasa. To kuma tun daga nan ne fa wannan sabon ƙalubale yake neman salwantar da farin cikin da ke tsakaninsu, na cewa dole sai ya turo ainihin danginsa da ke Zaki an yi magana sannan za a ba shi auren Asma'u. Tun daga nan suka shiga damuwa, saboda Bashir ko kaɗan ya nuna shi ba zai iya kawo kowa daga Zaki da zai karɓa masa aure ba. Damuwa ta baibaye su gaba ɗaya, musamman yanzu da mahaifin Asma'u ya taka masa birki, ya hana shi zuwa gurin Asma'u gaba ɗaya, tare da bashi mako 2 akan ko dai ya turo iyayen nasa ko kuma ya haƙura da ita ya nemi wata. Ya kafa masa wannan sharaɗin tare da tabbatarwa da Asma'u cewa idan har Bashir ya tsallake wannan kwanaki bai cika wannan ƙa'ida ba, to zai ba ta wani mijin auren. Wannan al'amari ya tashi hankalin Asma'u ba kaɗan ba, ta shiga damuwa, kullum kuka da damuwa take. Tuni yawan damuwa ya sa ta yi sallama da abinci da bacci. Kana ganinta za ka tabbatar tana cikin tsananin damuwa, ta yi duhu, ta rame, idanunta sun faɗa, musamman ma yau ɗin nan Laraba da take saura kwana ɗaya wa'adin na Bashir ya ƙare. Wato a gobe Alhamis mako 2 da aka ɗaukar masa zai cika, gashi kuma Bashir har yanzu bai cika sharaɗin ba. Asma'u ta shiga firgici da damuwa ba kaɗan ba da barazanar rasa masoyin nata, musamman da ta san cewa baban nata mai kafiya ne, baya sauka da sauƙi akan abin da ya faɗa. To ma sauraro, za mu kwana nan, sai kuma a shirinmu na gaba da za mu kawo muku episode 2. Ku bayyana mana ra'ayinku a comment section dangane da labarin ƙaddara da muka fara kawo muku.